Gari hanya ta tarbiyyar al'umma, mace ta gari hanyar dashen ilimin al'umma, mace ta gari turban lumana gun al'umma, mace ta gari mai sada soyayyar al'umma, mace ta gari ita ce sila da zaman lafiya.
Mace ta gari ita ce sila ta zaman
Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Mata Iyayen Al'umma. Shirin Mata Iyayen Al'umma shiri ne da yake tattaunawa da manyan mata da suka yi fice a wannan jiha tamu ta Zamfara da ma ƙasa baki ɗaya. A yau za mu tattauna da shugabar hukumar manyan makarantun sakandare ta jihar Zamfara, Hajiya Hauwa Ibrahim Na'ala Gusau. Hajiya, barka da zuwa.
Barka ka dai.
A al'adar shirin tamu mukan so mu ji takaitaccen tarihin rayuwar baƙon namu. Hajiya, a taƙaice muna so mu ji takaitaccen tarihin rayuwarki.
To, dai a'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, da yake har an kai lokaci a ce a ba da takaitaccen tarihi, wanda yake dai mun sha bayyana ma jama'a yadda muke da kuma inda aka hito, inda ake da kuma alhamdulillah inda aka nufa. Wato ni dai an haife ni shekaru da dama da suka wuce a cikin garin Argungu a tsohuwar North Western State. Kuma a nan garin na yi karatuna na firamare a Shehu Kangiwa Primary School. Bayan na ƙare na je GGC Sokoto, lokacin Government Secondary School Sokoto, Government Girls Secondary School Sokoto. Daga baya aka maida ita GGC. Bayan na ƙare wannan makarantar kuma Allah ya nufe ni da mun samu nasarar kammala karatun da abin da ake buƙata, na wuce zuwa SBS ABU Zaria, wadda take an saninta da School of Basic Studies lokacin tana cikin ABU ɗin. Kuma bayan na yi karatu na share fage na shekara ɗaya, Allah ya bani nasara na shiga karatun digiri, a inda na karanta digirin tarihi, wato honors history, muka yi kuma PGDE tare.
Masha Allah.
A yanzu lokacin bayan mun ƙara digiri na yi NYSC ɗina a Women Arabic Teachers College, wadda aka fi sani da WATC Gusau. Kuma a yanzu an dawo da ita ta koma Government Girls Arabic Secondary School Gusau. A wurin da bayan na ƙare NYSC na shekara ɗaya kuma aka yi posting ɗina wannan gurin, na fara karatu. Abinda za mu ci gaba da yi ma Allah godiya, bayan watanni 5 da soma aiki na permanent teacher a wurin, Allah ya hukunci vice principal ɗin da take wurin ta je hutu, wata Balarabiya 'yar Egypt. Sai aka taru aka bani acting, kuma bayan ɗan watanni da yake bata dawo ba sai aka confirming ɗina vice principal a wurin.
Masha Allah.
Bayan an yi mani vice principal nan gurin na shekara 6 zuwa 7, sai kuma Allah ya nufi aka kai ni GGC Moriki, a inda aka yi min shugaban makarantar. Na shekara 2 can, Allah ya nufi aka yi ƙirƙiro jihar Kebbi. An raba Sokoto da Kebbi kenan. To sai aka dawo da ni kuma WATC ɗin, inda na zama shugaban makaranta a wurin, wato principal ɗin. To muna nan cikin yardar Ubangiji kuma aka ƙirƙiro Zamfara. Still dai mun ci gaba da riƙe wannan wurin. Amma daga baya 1998 sai Allah ya nufi kuma aka yi min transfer zuwa Unity Secondary School Kwatarkwashi. To a can na shekara wajen 10 ina principal a can. Wanda shike daga nan ne aka dawo da ni Ministry Education Resource Center as Deputy Director. Kuma daga nan sai aka yi min director ɗin bayan retire ɗin director da na samu.
Na riƙe wannan resource center shekaru.
Na'am.
Daga baya aka juya mana wurin aiki, aka kai ni Director Quality Education Quality Assurance Department a matsayin director ta gurin. To a nan wurin ne cikin yardar Ubangiji na yi ritaya, na koma gida, muka ci gaba da harkokinmu. Bayan shekaru zuwa wannan gwamnati kuma sai Allah ya ƙaddari aka sake dawo da mu, aka kira mu, muka zamanto an bani wannan muƙami na executive chairperson ta wannan ma'aikata, wato Senior Secondary Education Board, wadda take tana da uwar board ɗin a Abuja, National Senior Secondary Education Commission.
Masha Allah. Eh.
A halin da muke kenan a yanzu.
Masha Allah. To ranki daɗe, daga lokacin da kika yi karatu har zuwa lokacin matakin fara aiki, dama tuntuni kina da ra'ayin sha'awa ko in ce sha'awar koyarwa, ko kawai dai Allah ya ƙaddari za ki yi koyarwa ne a rayuwa, ko akwai sha'awa?
To gaskiya akwai babu, saboda da lokacin da za mu ƙare secondary school, kamar wannan shawarwarin da ake bayarwa na ka kai final year, principal da wasu key officers za a kira mu cikin office, ka shiga ɗaya bayan ɗaya, ana dubin sakamakon abin da ka yi.
Mm. Na'am.
In aka tambaye ka abin da ke ra'ayinka kuma a baka shawara ya yi ko bai yi ba, wato guidance and counseling.
Eh. Eh.
To wannan final ɗin tare da shugaban makarantar ake. A lokacin shugaban makarantar mu, Allah ji ƙanta, Mrs.
Mm.
Lemu, da sauran maƙarrabai su an kira mu.
Na'am.
To ni na nuna gaskiya ina son in yi karatun law, wato in zama lawyer.
Mm. Allah sarki. Eh, haka.
To kuma shi aka rubuta min a testimonial ɗina yanzu haka a school leaving testimonial, abin da aka rubuta min kenan.
Allah sarki. Mm.
Shi ma ne ya sa na karanta history, saboda ban ci gaba da wancan ɗin ba.
Mm. Allah sarki.
Amma zuwan da muka yi SBS a lokacin ba wayo, domin da da wayo sai na kira gida in yi shawara, sai dai shi principal na SBS ɗin ya ɗan tsoratar da mu na ganin cewa mu kuma a lokacin ba wata isassan wayewa, an harhaɗu haka dai ta ko'ina.
Eh. Mm. Mm. Eh, haka. Eh, eh.
Amma ba wai tsoron karatun ba, tunda kana da sha'awa.
Mm.
Mun ga waƴanda ma mun ɗan ɗara su da gani kuma suna da confidence ɗin a ci gaba.
Haka. Eh.
To sai dai ya ba mu shawara kada mutum ya ɗauki course ɗin da ba zai yaka ganin ba za a ba shi ba.
Kan karatu. Zai iya.
To ni kuma sai na ga a lokacin ba wanda zai yi mana tsaye, muna da dai Allah, amma sai muka ga ana ɗan pushing.
Na fahimta. Haka.
To mu kuma ba wani wanda zai yi pushing ɗin nan dai, sai muka ɗan canza, muka ɗauki abin da za mu iya, sai muka ɗauki education.
Mm. Mm. Haka. Za ku eh, haka. Masha Allah.
To amma a halin gaskiya wannan ba shi da damuwa, saboda mahaifina malamin makaranta ne, mahaifiyata malamar makaranta ce, kuma sun daɗe sun zagaye ƙasar nan suna karatu, musamman in ce mahaifina.
Mm. Mm.
A lokacin headmaster za a kai shi a ko'ina ake so, kowane lardi, daga wannan province zuwa wancan province duk ana iya a kai headmaster, musamman a dai nan arewacin Najeriya.
Mm.
Kusan zan ce a headquarters ɗin da akwai, ina ganin ba inda bai zauna ba.
Mm.
Ya zauna Benue, wato Makurdi, ya zauna Minna, ya zauna Bauchi, su Toro, har nan garin akwai makaranta tana nan ta Tudun Wada Model Primary School, ya zauna a lokacin ma ina primary school.
Na fahimta. Haka. Mm. Na'am. Primary school? Eh.
Ya zauna shugaban makaranta da Maru, duk ya yi karantarwa a nan tare da su Malam Aminu Kano.
Na'am. Mm. Masha Allah.
So teaching da na samu kaina kuma sai na ga ba wani regret, saboda abu ne da idan Allah ya taimake ka, reno dama mata abin da muka saba da shi kenan, musamman inda yake ka koyo, saboda shugabannin makarantar mu ba su cutar da mu ba.
Na'am. Mm. Ƙwarai. Eh.
A komi na ɗaukar policy, zan ce in za a yi magana za a sanya manya.
Na'am.
So muna final year ɗin nan ba wani abu na makaranta da ba mu sani ba.
Mm. Mm. Allah sarki.
Wannan ya ƙara min ƙarfin gwiwa da na samu kaina bayan NYSC, sai na ce bari dai mu yi teaching ɗin.
To kuma an riga an karanto shi, sai Allah kuma ya sa wurin da za a dan samu abincin abinci kenan.
Allah ta biki ki kika yi maganar reno, sai kika tuna min da cikin dai tarihin ki baki ba mu labarin shin akwai auratayya da yara.
Eh to, alhamdulillah. A lokacin da na yi aure duka ana tare Sokoto, Zamfara, Kebbi. Don haka kuma shi mai gidana yana nan garin zaune, shi yasa nake nan. Kuma mun yi aure wajen shekara 47 kenan. Ina da yara, zan ce na yi haifuwa 10 insha Allah. Shida mata, huɗu maza. A cikinsu yanzu taransu suna nan da rayuwarsu. Kuma zan ce alhamdulillah dukansu dai an kai inda ake buƙata, don a halin yanzu ma ina da dokta da yake ya fara ansa suna associate professor. Yana lecturing a ABU Zaria. Akwai mai lecturing a FCET. Akwai masu karantarwa secondary school ɗinmu. Akwai wanda yake yana aiki registrar ne a high court. Akwai immigration officer. Kuma biyun ɗin 'yan ƙananan, alhamdulillah, ɗayan wannan shekarar idan Allah ya nuna nan da wata 3 ya yi graduating a nan FUG. Ɗayar ita ma tana karatu na lab technology, insha Allahu zuwa nan da shekara 1.5 ita ma ta ƙare. So za mu ce alhamdulillah akwai yara, kuma akwai ana godiya ga Allah domin fatan ka ga yaranka sun taso sun kai inda su ma har sun kai ga nasu yaran.
Haka. Mata 'yan uwanmu masu kallon mu za su zo su ji yadda kin ga haɗa gwagwarmayar aikin gwamnati da kuma zamantakewa aure. Wataƙila ma akwai abokan zama ga kuma yara.
Alhamdulillah. Daman shi al'amari idan akwai fahimta sai ka ga ba wata matsala mai yawa. To na yi sa'a mai gidana yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya yi ma iyayena alƙawari. Don ya ga duka gidanmu kowa yana karatu. In fact, babbar yayanmu ita ce first mechanical engineer a Northern Nigeria, Hajiya ta Allah Aliyu Jibrin Yalwa. To kuma duk mafi yawancinsu dai kowa dai ya riƙa ya yi nisa a sha'anin aiki. Don haka tun da tashin farin alƙawarin zai bar ni in ci gaba da karatu, kuma in na ƙare zan yi karatu, zan yi aiki. So zowa na kamar ma ya fi ni son aikin. Saboda duk wani ɗawainiya na sha'anin aiki, kamar yadda na faɗa, tun da wuri Allah ya ba da iko aka riƙa muƙami. To duk kai da kawon nan tare da shi ake ta yin shi. Kuma yana ba da ƙwarin gwiwa saboda a lokacin zan tuna da ya dawo sallar asuba masallaci ba zai shigo cikin gida ba. Da ƙarfe 6:30 ya yi, ni na sani yana nan yana jira na ya ɗauko ni ya kawo ni wurin aiki. In quarter to seven na bari quarter to seven ta yi, wato bakwai sauran kwata, zan ga saƙo. So ba zan jira ya kawo ya aiko ya ce fito a tafi aiki ba, saboda baya son a yi latti. Daga gidanmu muna zaune wata unguwa da ake kira Dabbakal na wajen Sabon Gari. Yes. To akwai nisa zuwa wurin aiki domin kuma nan WATC kusan ƙarshen Tudun Wada. So baya son ana wasa, kuma idan ya kai ni zan zauna can har sai an tashi kuma a je a ɗauko ni. Lokacin da aka bani wannan muƙami na vice principal, a can gaba ɗaya nake wuni, a yamma ta yi zuwa magariba sai ya je ya ɗauko ni. Amma duk wani irin goyon baya gaskiya mai gidana ya bani shi, wanda shike ni kuma a cikin haka nan tare da abokan zama Allah ya bani iko duk yaran gidan sun yi karatu kuma Allah ya ɗora su wuraren da kowa yake da rabonsa.
Masha Allah. Ranki ya daɗe, kusan in ce Kusa lokaci na dubin mu, amma duk da haka za mu so mu ji waɗanne nasarori aka yi a wannan gwagwarmaya da aka yi ta rayuwa.
To, mutum ba ya dubi, idan ya ce zai faɗi nasarar shi zai zama kamar yana yabon kanshi ne. Amma al'umma su ne waɗanda suka judging, su ne za su faɗa ko wane ya yi ko bai yi ba.
Gaskiya haka.
Amma dai duk da haka muna yi wa Allah Subhanahu wa ta'ala godiya. A dai tun ana Sokoto har aka kawo nan Zamfara, gwargwado mun ba da goyon bayan mu yadda ya kamata. Saboda da wuya a yanzu in shiga wani gida ban iske ɗalibata ba.
Haka.
Kuma cikin mutunci in muka haɗu da iyayensu kamar ma ni ce uwar tasu da ta haife su.
Allah sarki.
So an samu nasarori saboda makarantun da muka riƙa sun samu fice, mutane sun yaba kuma an ba mu goyon baya. Wasu iyaye da ba su da niyyar su bar 'ya'yansu su ci gaba, sanadiyyar ana hulɗa kuma ana jawo hankalinsu, yara sun tafi sun ƙaro ilimi. A yanzu ga shi nan har cikin ɗalibai na akwai waɗanda suke doctors.
Alhamdulillah, masha Allah.
Kuma ga shi nan a cikin ma civil service ɗin, ga su nan wasu har Allah ya musu permanent secretaries.
Eh, masha Allah.
To wannan babban nasara ce.
Tabbas.
Kuma malaman da muka zauna tare da su an ba su leadership mai kyau wanda suke alhamdulillah ga su nan su ma suna riƙe da manyan mukamai wanda a koda yaushe suna tuno irin zaman da aka yi ana nuna musu abin da ya kamata. Babban nasara ita ce muka yi aikin nan shekara 35 muka ajiye kuma cikin nasara. To gashi har kuma Allah ya sa aka ce kuma mu zo mu ci gaba da taimakawa ga jiha. So wannan ma ba ƙaramar nasara ba ce, muna godiya ga Allah da waɗanda suka ga cewa mun cancanta mu zo mu ba da namu goyon baya, musamman wannan gwamna da Allah ya ba mu arziki kuma mai tsoron Allah mai yin abin da ya kamata.
Masha Allah. Ƙwarai ko babbar nasara ce. Haka.
Wato Dr. Dauda Lawal, muna mashi fatar Allah ya sa ya yi tenure ɗin shi lafiya cikin nasara ya ƙara nasarorin da ake buƙata.
Amin ya Allah. Amin ya Rabbi, amin ya Allah. To, da ƙarshe za mu so mu ji ko ƙalubalen da aka fuskanta, ko akwai ƙalubale a cikin rayuwar wannan aiki da aka yi har lokacin ritaya tun daga farko.
To, an fuskanci ƙalubale waɗanda suke, to gaskiya shi aiki ai sai da ƙalubale aka ɗagawa. Ba za ka zo kana aiki kana samun nasara ba kuma a ce ba wani ƙalubale.
A ce ba ƙalubale, gaskiya.
An samu gwargwadon hali, amma da yake ana tare da taimakon Ubangiji Subhanahu wa ta'ala kuma waɗannan duk sun zama tarihi.
Tabbas.
Ba wai abin da za ka zo ka kira ba ne domin dole ne wannan. In dai nasara ake so to dole a samu. Mun ga magabatanmu annabawa ma sun samu ƙalubale balle mu waɗanda ba kowa ba.
Haka ne, tabbas. Ƙwarai ko.
Babban abin da muke dai shine muna godiya ga Allah da ya ba mu ikon dogara gare shi.
Alhamdulillah.
Duk wani ƙalubale da aka shiga sai kaga Allah ya kawo hanya an samu mafita.
Haka ne. Na'am. To Allah ya taimake ki, da ƙarshe wane saƙo kike da shi ga al'ummar jihar Zamfara?
To alhamdulillah, babban saƙona shine mu ƙara jin tsoron Allah, mu riƙe abubuwan da ya ba mu da muhimmanci, musamman ɓangaren ilimi, 'ya'yanmu da sauran al'ummar da muke tare da su. Wato alhamdulillah, babban farin ciki na shine irin goyon bayan da jama'a suka ba mu na riƙe 'ya'yansu da kuma ƙara taimaka mana na ganin cewa mun samu nasarar da muka samu. A kirana gare su shine a ci gaba da ba gwamnati goyon baya musamman a cikin wannan lokaci da muke. Ana son a ceci al'umma, al'umma su ceci kansu. Wannan gwamnati ta fito da shirarruwa masu inganci.
Na'am.
Yana da kyau iyaye su ci gaba da sa 'ya'yansu makaranta kuma su tabbatar da suna zuwa makaranta, su tabbatar da ana karatu ta hanyar binciken abin da ake koyar da su da kuma ziyartar makarantu ana ba da shawara.
Na'am. Na'am. Na'am.
Abin da ya fi ƙarfin makaranta mu muna nan ana iya kawo mana mu je mu duba domin a gyara. Hannu ɗaya ba ɗaukar jinƙa.
Ba ya ɗaukar jinƙa, tabbas.
Al'umma su taimaka ma gwamnati ba wai ga shawarwari ba, wanda yake da ƙarfi ya taimaka abin da ake buƙata a makaranta Ko dai ya ƙara ko kuma a tabbatar da abin da gwamnati ta yi an yi amfani da shi yadda ya kamata. Muna da buƙatu da yawa wanda shike idan an yi gwamnati za ta ji daɗi. Irin ilimin nan na sana'a, ƙere-ƙere da kuma kimiyya, to yana da kyau iyaye sun sa hannu da al'umma na ganin cewa 'ya'yansu sun koyi sana'a, ba wai a yi karatu a karɓi certificate ba, a'a, akwai abin da za a dogaro ba sai aikin gwamnati ba. Kuma ƙuduri ne na gwamnati na ta ga cewa kowa ya dogaro da kansa. Don haka a ba da goyon baya ga gwamnati da shirye-shiryen da take. Idan aka ga akwai shawara, a ba da shawara tsakani da Allah. A rinƙa fuskanta ko kuma a halarci tarukan da ake kira ko na PTA ko na SBMC ko kuma ita uwa uba ministry ta kira, to maga'isa su rinƙa zuwa domin a tattauna sha'anin ilimin 'ya'yansu baki ɗaya.
To, duka-duka masu kallon mu, iyakacin tattaunawa da za mu kenan, sai kuma wani lokaci in Allah ya nuna mana. Suna na Rashida Muhammad, ni ce na gabatar da wannan shiri, mu haɗu wani lokaci.
Ta gari hanya ta tarbiyyar al'umma.